إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci na Umar ibn Abdul Aziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Turo, a bisa munasaba ta karatu da muka fara jiya a cikin wannan littafi mai albarka, wato Alwajizatul Bahira fi i'tiqadil Aslaf al-Ghabira, wato takaitaccen bayani. Littafi ne wanda yake mana takaitaccen bayani dangane da abin da yake da alaka da ainihin aƙidan magabata, sannan bayani mai kyau mai banƙaye. A jiya mun yi shimfiɗa, mun yi bayani mai tsawo dangane da abin da yake da alaka da ainihin ababen da suka faru da magabatanmu dangane da abin da yake da alaka da tauhidi da kuma aƙida, yanda magabatanmu suka tsayu wurin ganin sun jajjada wannan kira na Alƙur'ani, wannan kira na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kira akan a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya da bauta, kada a haɗa shi da kowa a cikin bautansa. Wannan kiraye-kirayen da magabata suka yi ya haifar musu da matsaloli masu yawa a cikin rayuwarsu. Wasu an kashe su, wasu an kore su a gidajensu, wasu an raba su da matayensu, wasu an raba su da ayyukansu, wasu an raba su da ‘'ya'yayensu, wasu an raba su da abokanansu, wasu an daina mu'amala da su, wasu an sanya musu guba a cikin abinci, sun je wa'azi sun ci sun mutu, wasu sun kamu da ciwuka. Duk ba akan komai ba ne face akan kira akan tauhidi, akan kira akan aqida. To wannan ya sanya jaddada da ci gaba da kira akan aqida, ci gaba da kira akan tauhidi yake da ainihin ghayatul ahammiya. A jiya mun fara karatu har mun shiga bayan muqaddima, mun fara at-tamassuk bima kana alaihi salafus salih, wanda a taƙaice mun ɗan yi bayani dangane da abin da yake da alaka da ta'arifi na menene as-salaf. Muka ce akwai as-salafus salih, akwai as-salafut talih. Sannan muka yi bayani a taƙaice ba tare da mun ainihin tsawaita ba, wanda insha Allah a yau muna fatan mu tashi a wannan gaba mai muhimmanci, wato shafi na 7, shine tarkul bid'i wa khuturatul biɗa, wato barin biɗa, kauce ma biɗa, nisantan biɗa, watsi da biɗa, wa khuturatul biɗa, da kuma irin hatsarin da biɗa yake da shi a cikin addini, da hatsarin da biɗa yake da shi a cikin rayuwa, da hatsarin da biɗa yake da shi a cikin zamantakewan al'umman musulmi. Ma dama ana ƙirƙiran abubuwa da sunan addini a kawo su cikin addini, to tabbas ya haifar da wasu hatsarori masu yawa a cikin ainihin addini. Malamai, kamar yadda muka ambata jiya dangane da ta'arifi na biɗa, inda muka kawo ta'arifi na Imam Shatibi rahmatullahi alaihi, inda yake ce mana albid'atu tariqatun fid dini mukhtara'a. Muka ce ita biɗa wata hanya ce a cikin addini wanda aka kirkire ta, ba a wajen addini aka kirkire ta ba. Da a ce mutum misali ya je wajen addini ne sai ya kirkiro wani abun da bai kira shi addini ba, amma abin kuma ci gaba ya kawo a cikin addini, a cikin rayuwar shi da zamantakewan shi da al'umma, kaga wannan biɗa ce ba a cikin addini ba. Shine kuma abubuwan da ake da buƙata a kawo shi wanda yake kawo at-tatawwur a cikin rayuwa. Misali, a kirkiri sabon mota, tun ana yin mota mai diesel, mota mai fetur, aka ce fetur ma tana sha yana yin yawa, aka fito da wasu hanyoyi aka rage mata shan fetur ɗin. To yanzu ma dai an kai matsayin da ana ƙirƙiro motocin da suna amfani da sola, suna amfani da wuta lantarki da sauransu.
Kaga wannan ya ƙirƙira wani abu ne ba a cikin addini ba. Amma inda matsalar take shine ka zo cikin addinin Musulunci sai ka ƙirƙiri wani abu. Shine Imamu Shatibi yake cewa tariqatun ne fi dini mukhtara'a. E, wata hanya ce a cikin addini amma ƙirƙirarriya, wanda tudahi shar'iyya, tana kama da shari'a. In ka kalle shi zaka ce kamar shari'a ne, amma ba shari'a ba ne. Kuma shi wanda yake yin ta, wai abin da yake sa yake bin wannan hanya, yake bin wannan ɗariƙa, yake bin wannan gwadaban, yake ƙirƙiran abu a cikin addinin nan, wa shine al-mubalagha fi ta'abbudi lillah, sai yake kai makura wurin bautan Allah subhanahu wataala. To ai ko duk kaiwa makuranka dole ka tsaya inda ka tsayar da kai, domin shi wanda ya zo da addinin bai wuce wannan wurin ba, kai kuma waye aike ka wucewa? Shin ka fi shi ne ko ka fi shi sanin addinin? Isa Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra rahmatullahi alaihi, yake cewa duk wanda ya ƙirƙiri wani bid'a a cikin addinin Musulunci, wanda yake kallanta cewa wannan abin da ya ƙirƙira a cikin addinin nan abu ne mai kyau, to sai yake cewa faqad za'ama anna Muhammadan, yana riyawa, yana ɗauka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ha'inci manzancin da aka aiko shi da shi. Domin ai daga sanda manzan Allah bai yi ba, bai koyar da sahabbansa ba, bai ga ana yi ya tabbatar ba, domin ko dai ya faɗa ko ya aikata ko ya ga ana aikatawa bai ce laifi ba ne. Duk ba a samu wannan a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, sai kai ka zo yau sai ka ƙirƙiro shi a cikin addini, kuma ka ainihin ɗauko ladaddaki da falaloli da yawa da kake cewa idan aka aikata wannan abin za a samu. To Imamuna Malik yake cewa duk wanda ya yi wannan kuma yake kallon abin nan mai kyau ne, to haƙiƙa yana riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ha'inci manzancin da aka aiko shi da shi, domin ya riƙe wani abu, ya ɓoye wani abu, ya ƙi bayyana wani abun da kai ne a yau ka fahimci cewa wannan abin addini ne kuma yana da kyau, ka kawo shi kuma ka kawo falala da ladaddakin da za a yi idan an yi su. Kenan manzon Allah ya ɓoye su ne, kai yanzu ka fito da su. Wadih? Wannan a fili yake. Rahmatullahi alaihi. Yace domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ambata mana a cikin Alkur'ani, injiwa inji Imamuna Malik rahmatullahi alaihi, ya ce Ubangiji ya ambata a cikin Alkur'ani yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace to kenan duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, injiwa inji Imamuna Malik, yake cewa ba zai taɓa zama addini a yau ba. Wai yau din a yaushe? A zamaninsa, yana ƙarni na uku, yana cewa duk abin da bai zama addini a zamanin manzon Allah da tabi'ai ba, to a yau wani ba zai kirkiro shi a zamanin Imamuna Malik ya ce kuma addini ne, yana sa ran Imamuna Malik kuma ya yarda da shi ba, ya ce ba zai yi ba. To ina gani, ina ga kai, ina ga ababen da aka kirkiro da dama a yanzu da sunan addini a wannan zamanin da fitintunu suka yi yawa. Ba su kuma gane ba. Imamuna Ahmad rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin al'aimatul arba'a, yake cewa usulus sunna indana, yake cewa shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa usulus sunna a wurinmu, inji Imamuna Ahmad rahmatullahi alaihi, yake cewa shine mutum yayi riko da abin da ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke a kansa, koyarwar da manzon Allah ya yi musu, to kai ma ka yi riko da wannan koyarwan ka kankame shi. Yace kuma da barin bid'a. Bid'a shine ka kirkiro abu ka kawo cikin addini. Daga sanda ka kirkiro kawo cikin addini ya zama bid'a. Amma idan ka je ka kirkiro abinka a wajen addini sannan baka kira shi addini ba, ba wanda zai ce maka kayi bid'a mummuna. Wannan bid'a ce a cikin rayuwa, babu ruwan kowa da shi, abubuwan da ake so ne ma. Wannan shi ya kawo ma duniya ci gaba. Bidiyoyi da aka kirkira a zamantakewar rayuwar duniya shi ya kawo ci gaba. Da salon da ake bi a yi ginin gidaje ba shi ake yi yanzu ba. Irin fitilun da ake sawa a da a gidaje ba shi ake sawa yanzu ba. Irin tiles ɗin da ake sawa a yanzu da babu su, shekara 20 baya babu irinsu. Kaga wannan ya kawo ma duniya ci gaba.
Amma shi addini bai da buƙatar irin wannan ci gaban, domin already addini ya riga ya ci gaba. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hajjin bankwana ya tabbatar ma da duniya cewa addini ya cika. Kenan addinin bai da buƙatar kwalliya, addinin bai da buƙatar sabon abu, addinin bai da buƙatar ƙirƙiran wani abu, ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Bai da buƙatar wani ƙirƙire-ƙirƙire ka kawo shi, bantala haka mai da shi ibada, bantala haka ba shi falala, bantala haka ba shi ladaddakin da kake cewa idan an yi za a samu. Imamu na Ahmad yake cewa kuma dukkanin wata bid'a, ya ku yan uwa ku sani, wallahi bata ce. Allah ka raba mu da bata. Yace dukkanin wata bid'a to bata ce. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Sheikhul Islam, dattijan musulunci, masanin aqida, malamin aqida, mutafannini, Ibn Taymiyyah yake cewa ita bid'a da kuke kallo, yake cewa wallahi shaiɗan ya fi son bid'a fiye da saban Allah. Eh, da ka je ka saba ma Allah, ka yi zina, ka yi caca, ka yi duk abin da zaka kira shi saban Allah, wannan kaga dai aiki ne wanda shaiɗan ke so ka yi ko? Amma inda zaka zama ɗan bid'a, to sai shaiɗan ya fi murna da kai akan ka zama mazinaci. Ku gane ba? Ka ƙirƙiran ma addinin nan sabon abu ya fi soyuwa a wurin shaiɗan fiye da ka zai kana saba ma Allah. Ya fito? Kun ga shi saban Allah bi anwa'ihi ko da nau'ukansa da dama, amma bid'a ta fi soyuwa a wurin shaiɗan fiye da al-ma'asiya. Domin ya ce li'anna al-ma'asiyata, domin ita sabo ana iya yin tuba. Eh, mutum zai iya yin zina ya tuba ma Allah ya daina zina. Mutum zai iya zama mai sata, satan nan a gwamnati ne ko ba a gwamnati ba, ya zo ya tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi hanyar da zai maida wa masu haƙƙi haƙƙinsu, ya dawo ya yi ibada, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tuba. Domin ai shi ya san cewa laifi yake yi. Duk wanda yake alma'asiya bai taɓa ce maka ba laifi yake ba, ya sani. Kuma yana roƙon Ubangiji wata rana zai tuba. Kaga bai ɗauki cewa saɓan Allah nan ba halas ba ne, bai halasta ba, shi ma ya san saɓan Allah yake yi. To me bambancin saɓan Allah da bid'a? Shine Ibn Taymiyyah yake cewa li'anna al-ma'siya, ita ainihin sabo ana iya tuba. Yace amma al-bid'a, amma kaga ita bid'a zai yi wuya. Yace a mafiya yawan lokaci dan bid'a baya tuba. Me ya sanya? Domin ai shi yana kallon addini yake yi. Akwai bambanci tsakanin wanda yake kallon abu kaza da nake yi lada ma zan samu, falala zan samu, daraja zan samu, ɗaukaka zan samu a wurin Allah subhanahu wata'ala, matsayi zan samu a wurin Allah. Ai yana da bambanci da wanda ya san cewa sabo yake yi. Ba ɗaya suke ba. Shi sanya za a iya samun mazinaci, ɗan luwaɗi, mai sata, da nau'ukan ainihin saɓo na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a samu ya tuba, ya daina, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma ɗan bid'a bai tuba ba, saboda shi ɗan bid'a yana kallon ma bautan Allah yake yi. Aslan ma yana kallon kai da baka yin irin yanda yake yi ma kai baka da daraja, matsayinka bai kai ba har yanzu. Wadih? Ina jin wannan ya fito. Shi sanya Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alaihi yake cewa dukkanin wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin kuma ya nasabta abin, wato ya jingina abin da addinin, alhali wannan abin da ka kirkira aslan baya cikin wannan addinin, to sai yake cewa to fa huwa dalal. Sai ce kuma waddinu bari'un min, eh, wannan abin bata ne da ka kirkira, sannan addinin musulunci ya wofanta, wato ya nisanta daga wannan abin da ka kirkira. Dan wa wannan shine ta'arifin bid'a, tarkul bid'i wa khuturatul bid'a shine mawdu'in za mu tashi a yau. Malai yake cewa ilam, ka sani, arshadaka Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin shiryar da kai. Yace anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, akmala dinahu, Allah ya cika ta addininsa. Idan aka ce abu ya cika, ai bai da bukatan ƙari. Idan aka ce abu ya cika, bai da buƙatar ragi. Domin da me ake so? Ai so ake a cika shi. Kai ne aka baka drum aka ce ka dinga zuba ruwa, in ya cika sai ka kulle shi. Sai ka dinga zuba wannan ruwan, da ya cika sai ka kulle shi. Ana da buƙatar ƙari? Ba a da buƙatar ƙari a wannan drum ɗin.
To haka addini yake. Shi addinin nan an fara shi tun daga baƙunta har sai da addinin nan ya cika fam, bai da buƙatan komi. Duk abin da ka san ana so ka yi a cikin wannan addinin, sai da manzon Allah ya koyar da kai shi kafin ya bar duniya. Yasa malai yake cewa anna Allah ta'ala akmala dinahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da ya cika addininsa. Shi sanya Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na ainihin cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yaddan muku da cewa babu wani addini da za ku yi in karɓa sai musulunci, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa yajibu ala kulli wahidin minna, wannan ya sanya ya zama wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu an yalzama ma wujida fi hadha ad-din, ya lazimci abin da ya samu a cikin wannan addini mai girma. Ka lazimce shi kawai, ka bi shi, ka yi aiki da shi, ba a da buƙatan ka ƙirƙira, an gama maka aiki. Duk abin da ake da buƙata ka yi an yi maka. Kawai abin da ake nema a wurinka, ɗauko abin daga duniyar littafi zuwa duniyar aiki da shi, amma an gama maka komi na addini. Wa yanbudhal biɗa, ka yi watsi da ainihin biɗa, wal mukhalafat allati ahdathaha an-nas, da ababuwa na saɓani wanda da yawa mutane suka ƙirƙira suka kawo saɓani a cikin wannan addinin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa wa kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bata ko kuma dukkanin wani biɗa bata ne. Kenan dukkanin abin da aka ƙirƙira sabo aka kawo shi cikin addini da sunan addini, to wannan abin bata ne. Kenan me ake nufi? Ma damar ka aikata shi, ma daman ka tafiyar da rayuwanka a kan shi, ma daman ka bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da wannan abin da ka kirkira a cikin addini, to ka tabbata cewa ka bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bata. Ka ko shi Ubangiji tunda bai koyar da kai ba, babu manzon da ya koyar da kai, to Allah baya so, ya ban maka kayanka. Malam yake cewa wal mubtadi'u, shi fa yan uwa ku sani, kun ga mai bid'a to mustadrikun ne ala Allah wa rasulihi, yana yi ma Allah ne istidraki, yana yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam istidraki. Menene istidraki? Shine mutum ya dinga ƙoƙarin gyara wani abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kammala shi a cikin addini. Eh, Allah ya riga ya ce wannan abin haka nake so a yi shi, ya cika, sai ka ce kai Ubangiji akwai gyara a nan. Shine istidraki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yanda nake so a yi wannan abu, shine bautan Allah, haka Allah yake so, haka Allah ya ce a yi. Sai ka ce kai manzon Allah ai kai tawaya a nan wurin, ya kamata a ƙara kaza, ya kamata a ƙara kaza. Wannan shine istidraki. To malaki cewa wal mubtadi'u mustadrikun ala Allah wa rasuli, yana ma Allah da manzon Allah ne istidraki. Wal bid'atu, ita ko bid'a sababun fi zawali sunna, duk inda biɗa ta samu gindin zama to sai ta kora wani sunna a wurin. E, biɗa ba ta samun daman zama face ta kora sunna. Shi sanya daga sanda maluman sunna suka yi shiru akan kira zuwa ga tauhidi, akan fada da koran biɗa, to sai an waye gari yan biɗa sun mamaye al'umma, sun kirkira masa ababe da yawa na bauta wanda ma anzalallahu biha min sultan. In za ka sami yan biɗa 1000 a nan wurin, ka samu malamin sunna guda ɗaya tsayayye, ya sami ikhlasi, ya sami thabati, wallahi sai an waye gari duk ya rusa wannan biɗa. Amma daga sanda kuka yi sakwa-sakwa, kuka fara jawo su a jiki, kuka fara cewa bari ku yi sakwa-sakwa don a samu kyakkyawan mu'amala tsakaninku, babu wanda ya ce kada ka yi mu'amala da mutum. E, ka yi mu'amala da kowa, har kafiri ana mu'amala da shi. Amma shi kan shi kafirin ya san cewa lakum dinukum waliya din. To haka shi ma dan biɗa ya san cewa kai Ahlus sunna ne. E, ya san cewa in ka samu dama za ka yi kira akan sunna ko a gaban wane ne. Kuma ka sai ya san cewa idan ya saba ba sunna fa za ka yaƙe shi. Ya san wannan, ba wai ya gane cewa yanzu ku Ahlus sunna kun fara yin sakwa-sakwa da sunnan ba. Za ga yanzu haka hannunawa suke yi. Kaga cewa a cikin malaman Ahlus sunna yanzu har zaɓe suke yi, su ce ai dai wane ne yanzu ya fi sauƙi, ya fi sakwa-sakwa.
Saboda haka mu'amalan su za ga tafi yawa da irin wa'annan malaman. Me yasa? Saboda wa'annan malaman suna musu sassauci akan bid'an da suka kirkira a cikin addini. Ita ko bid'a, ma daman ka kirkire ta a cikin addini kuma kana ci gaba da yaɗa ta, to ba makawa sai an tashi an yaƙi wannan bid'ar da kake yi, kuma an yaƙe ka kai da kake yaɗa wannan bid'ar da uslubi mai kyau. Ina fatan mun gane. Ba tare da an ci mutuncinka ba, ba tare da an zage ka ba, ba tare da an hantare ka ba, amma fa za a rusa wannan bid'an. Za a bi ta wannan bid'an fadandama alaiha ko? Za a yi rugurugu da wannan bid'an, kana ji kana kallo. Amma kai shakhsiyan ka ba ruwanmu da ita, ba za mu taɓa ba. Amma addinin ne za mu ba shi kariya, domin addinin akwai ubangijin da ya saukar da ita. Ya aiko mala'ika da addinin, mala'ika ya kawo mu manzo wannan addinin, manzo kuma ya koyar ma ɗaliban da suka yi dakon addinin ya zo mana. Akan me kai za ka zo ka rusa wannan tsarin kuma ka ce a bakka? Ba zai yi ba. Ku ji malai ke cewa wal bid'atu sababun fi zawali sunna. Ita bid'a sababi ne da take jawo wa sunna ya ainihin gushi. Fahdhar, saboda haka ka kula, ra'aka Allahu an tuhaddisa fi dinillahi amran, ka kula matuƙa kakka zo ka ƙirƙiran ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala wani abu a cikin addininsa, fa yasiran nasu alaihi, kuma mutane su dinga tafiya akan wannan abu, fa yakuna sayyi'atan jariyatan laka. Wallahi duk wanda ya ƙirƙira wata bid'a a cikin addini, al'umma suka ci gaba da yin wannan bid'an suna kallon cewa bauta ne suke ma Allah, wallahi duk abin da suka ɗauko na zunubi sai an rubuta mai. Maimakon ya zama jariya hasana, zai zama mishi jariya sayyi'a, mummuna, mummuna ne. E, ka san ana neman sadaka mai gudana ko? To shi wannan sadakan nashi mummuna ce, kuma ya ci gaba da gudana ila an yarisa Allahu al-ardha wa man alaiha. Wallahi duk wanda ya bid'a sai an rubuta maka, ko kana kabarinka, zunubin wannan bid'an an dinga rubuta maka kenan. Ka kenan wanda ya kirkiran maka wani sallah wanda ba irin sallan manzon Allah ba, kuma ya ce idan kai ga ladan da zaka samu, to wallahi idan kai zunubin wannan sallan da ya kirkiran maka, ko yana cikin kabari sai an dinga kai mishi. Kuma yawan al'umman da suka bi shi akan wannan bid'an, iya yawan ainihin narkon azaban da zai dinga samu na kirkiran abu a cikin addini. Wanda ya kirkiran maka wani salati ya ce wannan salatin tafi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya ce salatin ma daidai take da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kuka ɗauki wannan salatin kuke yin bautan Allah da shi da tunanin wai za ku samu lada a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan zunubin kirkiran abu da ya muku a cikin addini, wannan kirkiran salati da ya muku a cikin addini, wallahi za a ci gaba da rubuta mashi zunubin wannan abu. Kuma su ma da kuka bi shi, kuka je ku ainihin koyar da wasu suka ƙara bin shi, duk abin da kuka rakito na rikici ana rubuta muku, ana rubuta mishi wannan ainihin zunubin. Kaji mutum ya ce maka salatul fatihi ta fi salatin annabi. Eh, suna faɗa. Wannan ba ƙirƙira ba ne, suna faɗa, gashi nan bidiyoyin suna yawo. A ce maka wani Bakari wanda ya fito a ƙarni mafi sharri, domin ya riga ya fita daga alƙurun mufaddala, yana daga cikin ƙarnoni na sharri, ya ƙirƙira abu ya furta ta da bakinsa, wai ka ce nashi ya fi salatin da ya fito daga bakin fiyayyen halitta, kuma al'umma su bi ka a kansa, kuma ka ce ba za a rubuta maka zunubi ba, an dinga rubuta maka kenan. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa man ahdasa fi dinillahi bid'an, duk wanda ya kirkiri wani bid'a a cikin addinin Allah, faqad iktahama baba dalalin, haqiqa ya shiga ƙofar bata, ya buɗe ƙofar bata, wa furqatin, ya buɗe ƙofar rarrabuwan al'umma bainal muslimin. Wallahi babu abin da ya rusa wannan al'umma sai bid'a, babu abin da ya kawo ma addinin musulunci cikas sai bid'a, babu wanda ya kawo rarrabuwan kan al'umman musulmi sai bid'a. Shi ya sanya, ya kuyan uwa, daga cikin illolin da bid'a take yi a cikin addini shine na farko dai ita bid'a saba ma sunna ne. Wannan kaga illa ne, domin duk abin da zai saba ma sunnan manzon Allah, wannan illa ne a cikin musulunci. Kun ji ɗaya? Sannan ita kullum daga cikin burin bid'a da 'yan bid'a shine su rage darajar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake yada bid'a, ƙoƙari yake ya rage kima da darajar sunnan manzon Allah da kuke yadawa.
Shi sa ya ƙirƙiro biɗa wanda take kishiyanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na uku, ita har kullum zuwan biɗa ƙoƙarin goge sunna ne. Duk inda biɗa ta samu gindin zama, kamar yana ambata, ta goge wani sunna ne a wurin. Wannan ba illa bane? Wannan illa ne a cikin addini. Wani ya ƙirƙira abin da zai goge na manzon Allah, illa ne. Wani ya ƙirƙira abin da zai goge sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan illa ne a cikin addini. Ina fatan mun gane. Kuma shi daga cikin illan biɗa shine kullum mai aikata ta yana kallon alkhairi yake yi, wannan sai ya hana shi tuba, domin shi bai yarda ma laifi yake yi ba. Kaga wannan illa ne babba, domin inda saban Allah yake yi, ya yarda saba ma Ubangiji yake, zai tuba ma Allah. Amma shi bai ma yarda saban Allah yake yi ba, saboda haka yana kallon aikin alkhairi yake yi, aiki ne mai falala, aiki ne mai daraja, aiki ne wanda zai sanya matsayin shi a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka. Kaga babu ranar tuba kenan. Kaga wannan matsalar matsala ce babba a cikin addini, matsala ce babba a cikin sunna, matsala ce babba da biɗa ta kawo ma addini. Kuma daga cikin illan biɗa, ya ku yan uwa, tana kai bawa zuwa ga kafirci. Yanzu kalla wanda suke cewa komi Allah ne, su kalla wannan su ce kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, shi ma Allah ne, wani ma Allah ne. Ga su nan, ga bidiyon su ne yana yawo, komi Allah ne. Kaga wannan su bid'an su ta kai su zuwa ga kafirci, domin in dai sun kudurta a cikin zuciyarsu da yaddansu da iliminsu da hankalinsu sun yadda cewa komi Allah ne, wannan baka da bukatan a gaya maka cewa ya kafirta. Shi ma ya kamata ya gane ya kafirta. Masu ko mun gane ba? Kaya kenan wannan illa ce ta biɗa, shine tana iya kaiwa zuwa ga bawa ya aikata kafirci. Sannan kamar yadda na ambata ɗazu, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata, daga cikin illan da biɗa take na shida shine ita biɗa so shedan ya fi santa akan saban Allah. So da ka shedan ya fi so ya mai da ka dan biɗa akan ya mai da kai mai saban Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikin illan biɗa na bakwai shine kullum biɗa tana haifar da rikici a cikin al'umma. Kullum biɗa tana haifar da rarrabuwan al'umma. Domin ka ce wai shikenan yanzu a ya kamata al'ummar musulmi a zo a haɗe da Ahlus sunna da yan ɗarikun sufaye da yan shi'a da yan koma waye ne a zo a haɗe, sai mu tambaye ka, a haɗe akan me? Ai za mu haɗe ne kadai idan ni na yadda in bar ra'ayina, kai ma ka bar ra'ayinka, kuma ku bar ra'ayinku. In bar ra'ayin malamaina, ka bar ra'ayin malamanka, ku bar ra'ayin malamanku, ni da ku dukka mu haɗu akan ra'ayin Alkur'ani da fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan an tsira. Idan kowa zai ajjana shi, mu zo mu tattaru mu kankame Alkur'ani da sunna, shikenan sai mu haɗa kai. Amma bai yiwa ni ina kira akan abin da Allah ya ce a kira akan sa. Bai yiwa ina ƙoƙarin rayuwa da kiran al'umma akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu a kansa, ya kira al'umma a kansa, kai kuma kana rayuwa akan saba ma Alƙur'ani da saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma an ce mu zo mu haɗe. To haɗin baki ko wani irin haɗuwa? In dai haɗuwa ne a taimaki addini, to zai yi wuya a yi wannan haɗuwan, domin kai baka yadda ka dawo ka bi Alƙur'ani ba, kai baka yadda ka dawo ka bi sunna ba, ni kuma ban yadda in sauka daga kan Alƙur'ani da sunna an bi ka ba. Ta yaya za mu haɗu? Sai dai mu haɗu akan wani abu, sai dai mu haɗu akan wasu masalih. Wasu masalih za mu iya haɗuwa, kamar yadda za mu haɗu da kafiri da kirista da ainihin kowa ma ya haɗu a samu wasu maslaha na ƙasa, za mu iya haɗuwa akan wannan. Amma an zo babin addini, sai in ce maka ni da kai kowa ya ajiye ra'ayinsa, mu zo mu kankame Alƙur'ani da sunna, akan wannan ne kai za mu iya haɗuwa. Amma an ka riƙe bid'an ka, na riƙe sunna ta, ba za mu haɗu ba. Ni da kai mun dinga faɗa kenan, domin ni ba zan yarda ka saba wa manzon Allah in baka ba. Ba zan yarda in zauna da kai ina ji kana rusa Alƙur'ani, kana rusa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma in yi shiru, ba zai yi ba. Ka yake ni da kai ba za mu taɓa haɗuwa ba. Kenan a nan wurin wa ya kawo rarrabuwa? Dan biɗa, domin shi ne ya bar asali. Menene asali? Alqur'ani. Menene asali? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me asali? Fahimtar ɗaliban shi nan da ya koyar da su Alqur'ani da sunnan. Shi ka bari yasa ka zama dan biɗa, shi ka bari yasa ka kawo rarrabuwa a cikin al'umma, shi ka bari ya sanya ni da kai akan addini ba za mu haɗu ba.
Kaga wannan illa ce bid'a ta yi ma addinin musulunci. Ya ku yan uwa, a gurguje a taƙaice, daga cikin illan da bid'a take ma addini shine tana lalata ibada. Domin asalin yanda aka ce a yi ibada, kai ka zo ka kurkuta. Yanzu kalla ko da sallolinmu guda biyar, asbahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, da na Ahlus sunna da na yan bid'a akwai bambanci. Ko da suna karanta Fatiha yanda muke karantawa, suna karanta sura yanda muke karantawa, suna yin sujada, amma ka je masallacin yan bid'a ka kalli shin natsuwan sallan su da natsuwan sallan Ahlus sunna ɗaya ne? Sallah ne ake yi yanda ka san ana yin shi a matse. Sallah ne ake yin da ka san an takura musu su yi. Sallah ce har suna suke ba ta yar faki, ba yawa ba lada. A ce maka Ramadana ya zo, ka je masallacin da yan bid'a ke jan sallah, yan gargajiyan nan, ka ga yanda ake yin shi, har fijo ake kiran sunaye ake kiran masallatansu. Salon ibadan sun kirkira ababe. Dan bid'a ne za ga yana sallah kuma yana jin carbi, yana cikin sallah kuma yana jin carbi. Suna wani addini wannan? Wa ya koyar da kai wannan? Manzan Allah? Kaga ƙoƙari yake ma ya canza yanda manzan Allah ya koyar da sallah. Yana yin sallah ne kuma ya riƙe carbi yana ja. To wanne za ka yi daga ciki? Sallan ko jan carbin? Wanne za ka yi daga ciki? Sai dan bid'a. Yasa nace ibadan su ku kalla ku natsu. Za ka iya ce mun ai akwai masallatan da ba haka suke yi ba. Za ka gan su suna yi. Zikiri, ambatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ana so ne ka yi zikiri cikin natsuwa da kankan da kai da koma zuwa ga Allah. Haka suke zama suke su sa speaker, su sa farin kyalle. Waye koyar da su sa farin kyalle? Su zagaye farin kyalle, waye koyar da su? Su dinga kiran Allah a speaker da ƙarfi, waye koyar da su wannan? Haka manzon Allah ya duk su ne muke so a gyara. Wayannan su ne suke bambanta mu da ku. E, mu abin da muke cewa shine duk ku ajje wannan, ku yanda manzon Allah ya koyar mana. Shi addinin manzon Allah ba wahala a cikin shi. To akan me za ku kirkiro ma al'umma wahala? Kuma mutum ya zo yana zikiri har sai an kira shi mahaukaci. Ita kuma addinin musulunci daga sanda ka haukace ta sauka a kanka, shari'a ya sauka a kanka in ka haukace. Ita shari'a tana dilin ne da wanda suke da hankali. To ta yaya za a yi kuma ka ce za ka yi zikiri har sai ka zama mahaukaci? To shi manzon Allah ya yi zikiri ne har ya zama mahaukaci? To ko me za ka yi, kawai kalle ya manzon Allah ya ce ai, sai ka yi irin nashi. Kaga kenan kullum ita bid'a in dai aka kawo ta cikin addini sai ta lalata bauta. Kuma daga cikin illan bid'a na tara, tana yin sakwa-sakwa da addini. Eh, daga cikin illan da bid'a take ma addini shine sakwa-sakwa take da addinin. Irin riƙon da ya kamata a yi ma addini za ga ba a yi. A bid'a ne za ka ga ana bandiri a cikin masallaci, a bid'a ne za ga ana rawa a harkan addini, a bid'a ne za ka ga ana cakuɗaɗɗeniya tsakanin maza da mata a harkan addini. An ƙirƙiri maulidi an kawo cikin addini, ana rawa ana cewa ƙwalelan ku 'yan izala ba za ku taɓa ba. Tana cewa ɗan bid'a ya zo ya taɓa jikinta, tana murna. Ana yawon maukibi da waye da sauransu, maza da mata ana taɓa juna, ana cakuɗaɗɗeniya. Duk bid'a ne ta kawo wannan. Kaga wannan kuma dukkan abin da addini ya faɗa da su ne. Kaga yanzu sanadiyan bid'a an yi sakwa-sakwa da abin da addini ta yi hani a kansa. Ya fito? Kun ga wannan illa ce da bid'a take ma addini, illa sosai sosai. Sannan daga ƙarshe yan uwa, daga cikin illan bid'a shine duk wanda ya ƙirƙira bid'a to yana da zunubi da ainihin alhakin duk wanda ya bi shi akan wannan bid'a. Ya Allah ka kare mu, ka ba mu ikon tsayuwa akan sunnan manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi sun ya malai yake cewa wal mubtadi'u mustadrikun ala Allah wa rasuli wal bid'atu sababun fi zawali sunnah fahdhar ra'aka Allah an tuhaddisa fi dinillahi amran fayasira an-nasu alayhi fayakuna sayyi'atan jariyatan laka. Yace wa man ahdasa fi dinillahi bid'an faqad iktahama baba dalalin wa furqatin bainal muslimin. Mala ya ce wa yastahilu an tajtami'a hadhihi al-ummatu ala ghairi fahmi salaf. Eh, mustahil ne a ce wannan al'umman gabaki ɗayan su za su yi ijma'i, dukkan su su yi ittifaqi akan abin da ya saba wa manhajin magabata. Ba zai yi ba, ba zai faru ba. Wala yuslihu akhiru hadhihi al-umma, sannan babu abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umman Illa ma saluha bihi awwaluha, sai abin da ya gyara al'umman farko. Abin da zai gyara wannan al'umman shine abin da ya gyara al'umman farko. Me ya gyara al'umman farko shine fahimtar Alkur'ani da sunna a bisa ga fahimtar da manzon Allah ya ɗora su akai. Sahabban manzon Allah ba su sauka akan fahimtar manzon Allah ba, haka suka ɗauke shi suka tsira. Haka tabi'ai, haka atba'u tabi'ina. To kai ma idan kana so ka tsira, sai ka tsaya akan abun da suka tsayu a kansa, sai ka bauta ma Allah yadda suka bauta ma Allah, sai ka yi dukkanin abin da ake da buƙata ka yi da sunan addini, ka yi shi yanda wa'annan bayin Allah suka ce a yi shi. Wadih? Sai gaba na gaba shine rukna ash-shahadati, wato rukunan ainihin shaida, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Rukuni ne guda biyu, shine shaidawa babu abin bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah, da kuma shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikamakon annabawa ne, shugaban manzanni ne, annabin ƙarshe ne, babu wani annabi bayansa. Duk wanda ya iddi'a'in annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan iddi'a'in nashi batil ne, iddi'a'i ne wanda yake ɓatacciya, ba iddi'a'i ne wanda yake karɓaɓɓiya ba. Malai yake cewa wa anna rukunai shahadati la ilaha illallah, ya ce rukunan wannan shaidawan babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. Wannan la ilaha illallah yana da rukunai guda biyu, akwai la ilaha, akwai kuma illallah. Shi la ilaha shine annafiyu ma'al isbat, domin ka ce la ilaha kayi annafiyu kenan. Illallah shine al isbat, ka kore ne sai ka tabbatar. Me ka kore? Ka kore dukkanin wanda ake bautata mawa wanda ba Allah ba, sai ka tabbatar ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bauta shi kaɗai. Kenan ko da kaga wani yana bautan abin da yake bautata mawa, to abin da ake so ka sani shine wannan abin da yake bauta mawa bai cancanci bauta ba, Allah ne ya cancanci bauta. Akwai masu bautan rana, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan shanu, akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan san ransu, akwai masu bautan matansu, akwai masu bautan gumaka da sauransu, akwai masu bautan ɗan adam. To duk abin da ake bauta mawa bai cancanci a bauta masa ba. Waye ya cancanta? Shine Allah. Shi sanya sai ka fahimci wannan ɓangarorin guda biyu, ka kore abin bauta wanda ba Allah ba, sai ka tabbatar ma Allah da bauta shi kaɗai. Wannan shine la ilaha illallah. Ka fahimci wannan ma'ana. Yasa suke fassara shi da la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai wa? Sai Allah. Kenan ko kaga an bauta ma wani, ya cancanta? A'a, bai cancanta ba. Wa ya cancanta? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce annafiyu ma al-ithbat, korewa tare da kuma tabbatarwa. Sai ce fannafiyu, korewa shine la ilaha, faɗin la ilaha. Fananfi al-uluhiyyata amma siwa Allah ta'ala, za mu kore bauta ga dukkanin wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wal ithbatu, shi ko tabbatarwa shine illa Allah da kace. Fanuthbitu al-uluhiyyata lillahi wahdahu, sai mu tabbatar ma da Allah shi kaɗai da bauta. Domin tauhidi ya kasu kashi uku ne. Akwai tauhidi na uluhiyya, akwai tauhidi na rububiyya, akwai tauhidi na al'asma wa sifat. Wato ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bautansa. Kenan kaka kawo wani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai ba za mu bauta ma kowa ba, ba za mu nemi taimakon kowa ba a cikin abin da ba zai iya yi ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane kuwa? Kenan fa nusbitul uluhiyya, ka tabbatar da tauhidi ɓangaren, sai rububiyya, ka kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. Kaga uluhiyya ayyukan bayi ne, rububiyya ayyukan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya, ka kaɗaita shi, sannan ka kaɗaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa, domin babu wani mai suna irin na Allah. Kuma Allah yana da sunaye kyawawa, kuma ya umarce mu akan mu yi amfani da wannan sunayen wurin mene? Bauta mishi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. So da aka sai ka kalla sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ka roƙe shi shi. Sannan ba a kirkiran ma Allah suna, ba a kirkiran ma Allah siffa. A'a, kana yin bauta ne akan sunan da Ubangiji ya sanya ma kansa da siffan da Ubangiji ya siffanta kansa.
Sannan kana bautan Ubangiji ne da sunan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana cewa wannan sunan Allah ne, to sai mu bauta ma Allah da wannan sunan. Siffan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa wannan siffa ne na Ubangiji, sai mu ma mu tabbatar da wannan siffan. Wannan yana daga cikin imani da al'asma was sifat, wanda za mu zo mu bayanin su insha Allah in tafiya ce tafiya akan magana akan tauhidi na ainihin uluhiyya da rububiyya da al'asma was sifat. Sai malai yake cewa wa ma'anaha, ma'anan la ilaha illallah shine la ma'buda bi haqqin illallah, babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. Faman sarafa ayya ibadatin li ghairillah, duk wanda ya juya kowane irin nau'i na ibada ya je yi shi ga wani Allah, faqad ashraka ma Allah ghayrahu, yayi tarayyan Allah tare da abokin halitta, ya ɗauko wani ya gwama shi tare da Allah, yayi ma Allah shirka. Shirka ko shine abin da ake ma Allah shi kaɗai ka haɗa shi da wani, shine shirka. Faqad ashraka ma Allah ghayrahu, ya haɗa Allah tare da waninsa. Wastahaqqa uqubata Allah, duk wanda ya shirka to ya cancanci uquba ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya cancanci Ubangiji ya kona shi, ya cancanci Ubangiji ya mishi azaba. Me ya sanya? Domin ya ce ban so ka yi min tarayya, ka ce kai. Shi sanya a hadisi manzo Allah yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ana agna shuraka an shirk. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ɗauko wani abu, in ji Allah, hadisul qudsi, ya haɗa ni ni da shi a cikin bautan da ni kaɗai ake mawa, sai ka ɗauko wani abokin halitta ka haɗa mu, Ubangiji ya ce to ni na haƙura da wannan ibada, na bar mu wanda ka haɗa mu da shi. Eh, Ubangiji baya da buƙata. Idan an je gobe kiyama, Allah zai ce maka ka tafi can wurin wanda ka je ka haɗa ni da shi, ka je ya baka sakamako, amma ni Allah ba zan baka sakamako ba. Wa nuqirru, kuma muna tabbatar da cewa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama khatamun nabiyyin, shine cikamakon annabawa, wa sayyidul alamin, kuma shine shugaban talikai gabaki ɗaya. Wala budda min ta'atihi sallallahu alaihi wa sallama, dole ne ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya ma damar kana so ka shiga aljannan Allah. In ko wani aljanna kuka tani dan kanku, to sai ku ci gaba da sabawa manzon Allah, ku ci gaba da rusa addininsa, ku ci gaba da kawo sabbin ababe da sunan addini a cikin addininsa. Amma in dai manzon Allah ne kuka yarda da shi, kuke iddi'a'in bin sa, to ku tafi akan abin da ya dora ku akai, kar ku kirkira komai, domin ya gama muku aiki. Abin da ake so kawai ku bauta ma Allah akan sa. Saboda haka kakka zo kana mana iddi'a'in bin manzon Allah, iddi'a'in son manzon Allah, kai na manzon Allah ne. Ka ji an ce wani zakiru ne na manzon Allah, amma dukkanin ɗabi'unsa saɓan Allah ne, dukkanin ɗabi'unsa saɓa wa manzon Allah ne. To ina kuma ta ya ka zama na manzon Allah? Ku ji fa yake cewa wala budda min ta'atihi, dole ne a yau manzon Allah biyayya idan ana son rabauta, fi ma amara, cikin duk abin da manzon Allah ya ba da umarni. Fala na'budu Allah, ba za mu taɓa bauta ma Allah ba illa bima shar'a, sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Kenan kana kawo abin da bai shar'anta ba, sai mu ce kai haƙuri, wannan ba bautan Allah ba ne. Me ya sanya? Dan manzon da aka aiko da addinin bai shar'anta haka ba. To kai haƙuri kawai mu tafi akan wanda ya shar'anta. Wa tasdiqihi fi ma akhbara, ko tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ba da ainihin labari. Manzon Allah ya ba mu labarin al'ummu sabiqa, wallahi mun yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abin da zai faru nan gaba, ya ce shi ma bai gansu ba, wallahi mun yadda. Domin wasu daga cikin ababen da manzon Allah ya ambata su faru, mu ɗin nan mun gansu a yanzu, kuma hadisi ya bayyana mana cewa za su faru. Ko da ya ce sinifani min ahli an-nar, sai ce lam arahuma. Ko ga wasu sifofi nan guda biyu sifan yan wuta ne, manzon Allah ya ce amma ni ban gansu ba, ya ce amma za su zo. Kuma ya ba da siffan, kuma mu a yanzu muna kallon siffan. Manzo Allah yake cewa za a zo a yi zamanin da mata su dinga yawo ga kaya a jikinsu amma tsirara suke yawo. Mu zo wannan zamanin ba yanzu? Mun zo. Ga mata nan suna yawo da kaya a jikinsu amma kuma kana iya kallon har underwears ɗinta, wannan ba kaya ta sa ba. Mun zo zamanin da teloli suke bin jikin mace sassanta suna auna da tape su yi mata ɗinki daidai shape ɗinta, ta fita ga baki ɗaya ta sa kaya amma zindir take yawo, domin komai gashi na a fili. Mun zo zamanin. Wallahi mun imani da wannan, mun gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya mana bayanin za a yi mugayen shugabanni.
Ba ma zamanin yanzu? Muna zamanin. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, mun gazgata shi, da mu ɗin nan mun ga ababa. Fa huwa as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa. Wallahi manzon Allah duk abin da ya faɗa babu son rai a ciki. Wala yakunu al-insanu mu'minan, mutum ba zai taɓa kasancewa mumini ba, illa idza saddaqa bi hadhihi shahada, har sai ya ba da gaskiyan shi ga kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ata bi muqtadaha, kuma sai ya zo da abin da la ilaha illallah ta kunsa, sai ya zo da abin da Muhammadu Rasulullahi ta kunsa, walam ya'ti bima yunaqiduha, sannan kuma kada ya zo da abin da ke kishiyantanta. To mun zo a nan wurin wannan gaban, za mu kawo ababen da la ilaha illallah ta kunsa da ababen da ainihin Muhammadu Rasulullahi ta kunsa, sannan sai mu ji ainihin rukunnan wannan da ainihin ababen da suke wajibi a kanmu dangane da la ilaha illallah, sannan mu ji abubuwan da ke warware ta, sannan mu ji ainihin abubuwan da malamai suka kawo dangane da abin da ya shafi ainihin ƙa'idoji na wa'innan la ilaha illallah, insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.